Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin Sabo da Kaza wanda Surayya Gwaram ta wallafa. Bayan na gama cin abinci ne na kishin gida, ina jin sauƙin damuwar da nake ciki. Sakina ce ta faɗo min, ina jin Junaid ta damu da ni. Na tabbatar Sakina tana min so ne irin na wanda kuke ciki ɗaya. Ƙwalla ce ta cika min idona, ina jin wani irin al'amari na shiga jikina akan halayyar Sakina. Ta aiko min da abinci saboda ta san na yi ni ban ci ba. Ta kuma sani kaninta ba zai damu da ya ciyar da ni ba, duk kuwa da haƙƙin a kansa ya rataya. A fili na ce, Allah ka wanke min zuciyata, Allah ka cika min ita da alheri kamar yadda ka cika zuciyar Sakina da abbanta. Na shiga ban ɗaki na wanko hannuna da bakina. Ƙasan kafet ɗin na koma na gida, ina duba wayata, ina kallon status ɗin jama'a ɗauke da hotunan bikina suna min fatan alkhairi. Ni da kaina mamakin kaina nake yi saboda yadda na yi wani irin shu'umin kyau, kyawun fatata na matuƙar kiɗima ni. Ban ɓata lokaci sosai ba na kashe datar, na fito da caja na jona caji. A inda nake kwance barci mai nauyi awon gaba da ni. Ban farka ba sai ƙarfe 6 na safiya. Na tashi ina istighfari tare da tunanin wanne irin barci na yi haka wanda ban ji kiran sallah ba. A gurguje na ɗauro alwala na tada sallah. Na idar ina zaune ina zikirin safiya. Na kammala ina sake jin barcin na ɗiba na. Ban yi mamakin yadda nake barci ba saboda yadda na tara shi ba kaɗan ba. Na sake kwanciya ina mamakin yadda na iya kwanciya da kayan jikina. Ban sake gane inda nake ba sai ƙarfe 8:30 na safe. Na buɗe akwatina na fito da towel da saitin kayan wankan da suka dace da farar fatata. Na shiga ban ɗaki cikin sa'a na kunna hita, babu jimawa kuwa ruwan zafi ya isa famfo. Na sarka ruwan wanka mai ɗumi sosai don na wartsake gajiyar da nake fama da ita. Na fito daga wankan ɗaure da towel cikin nutsuwa na shirya. Na yi matuƙar kyau cikin wani jan tattausan Swiss material ƙirar ƙasar Dubai. Na ɗauko turare ina fesawa, na dinga jiyo ana ƙwanƙwasa ƙofar falo. Na yi kamar na fita na buɗe sai kuma na fasa. A dalilin fargabar haɗuwa nake yi da gudale. Na zauna a bakin gado ina sake jin ƙwanƙwasa ƙofar na sake tsananta. Kafin na yi wani abu na ji wayata ta ɗauki kuwa. Na tashi na ɗauko ta akan madubi, ina dubawa na ga Yaya Sadiq ne, zuciyata ta harba da tsananin gaske. Na daure na amsa, na kanga a kunne, cikin faɗa ya ce, baki ji ana ƙwanƙwasa ƙofa ba ne? Na maƙalƙale murya na ce, ban ji ba, barci nake yi. Ya ja uban tsaki ya ce, mai ƙarya dai ɗan wuta, turaren uwar waye yake kawo min ziyara har nan inda nake? Na sani turaren da na sanya ne, saboda yadda yake da karaɗe waje cikin ƙanƙanin lokaci. Amma na waske na ce, anya kuwa ban saka turare ba fa. Ya ja tsaki ya ce, munafuncin ku ya ƙare akan ku ke da Sakina. Na yi shiru ban amsa masa ba, illa iyaka na ji daɗin yadda turaren nawa ya isar min da saƙo a wajensa. Ya ce, za ki fito ki buɗe ko kuwa? Na shagwaɓe murya na ce, fi sabilillahi ina baƙuwarka kuma amaryarka ka ce wai na fito na buɗe ƙofa da sassafen nan sai ka ce wata amaryar buzuzu? Da sauri ya ce, oke, kin ɗauka kin kai ta buzuzu ne a wajena? To amaryar buzuzu ta kere ki, tun jiya ya kamata a ce kin fahimci hakan. Na murmusa kaɗan na ce, ina tausayin ka a ranar da zaka zama tamkar ango irin Ayu. Ni kuma a ranar ne zan baka raddin na wuce duk yadda kake tunani na. Da hanzari ya ce, gudiyo, menene kuma Ayu? Dariya ce ta so ƙwace min saboda yadda ya tambayar dan tsorace. Na ce wani halittar Allah ne mai tsananin son mace, musamman ma matarsa. Ya numfasa ya ce, a wani jinsin yake? Na ce ba mutum ba ne sannan kuma ba jinni ba ne. Wato dabba ne ko? Na yi shiru. Ya numfasa ya ce, oke, ni kike kwatantawa da dabba? Jikina ne ya yi sanyi na ce, ba fa dabba ba ne. Ya ja tsaki mai ƙarfi tare da cewa, duk iya shegen da kike ji da shi sai na sauke miki shi wallahi. Zan je na tambayo menene Ayu, sai na gano ma'anarsa sannan zan ɗauki mataki. Na yi maza na ce, amma dai idan ka tashi neman ma'anar kar ka saka sunana a ciki. Ya ce, saboda kin san al'amarin ba na mutunci ba ne kenan ko? Ya yi kwafa ya kashe wayarsa. Akan dole ya je ya buɗe ƙofar, ya tarar da Iman diyar Anti Ramla ɗauke da basket ɗin kayan karin kumallo. Ta duka ta ce, uncle ina kwana, gashi in ji antin Zaria. Ya karɓa ba tare da ya ce mata uffan ba, ta juya ta tafi. A dalilin an ja kunnenta kar ta sake ta zauna. Ina daga ciki ina jin sa yana karyawa, kamshin abincin ne ya shiga har cikin ɗaki na, na kasa haƙuri na fito. Ban ce masa komai ba, na ɗauki plate ina ƙoƙarin zubawa kaina. Sai na gama zuba farfesun ƙafar sa da soyayyen dankali ina ƙoƙarin zuba shayi, ya kaikaice ya ce, amarya mai aji jira take a kai mata abinci har ɗaki a lallaɓa ta ta ci, yayin da ita kuma take nuna kunya da yauƙi. Maganar ta shige ni sosai amma sai na waske na ce, rai dai da sannu kunkuru zai je inda zomo ya je. Ya taɓe baki ya ce, amma kuwa sai an ƙosa bai isa ba. Na koma ɗaki abina ina ƙoƙarin mayar da hawayen da yake yunƙurin zubowa. Da yake bana wasa da ciki na, tas na cinye abincin nan, na kora da lafiyayyen shayin da ya sha kayan haɗi. Na ɗauki plates ɗin na je na wanke.
Na je na kwashe wanda ya yi amfani da su har da basket ɗin na kai kicin, duk da ba mu cinye ba. Tsaruwar falon da kicin ɗin ba ƙaramin burge ni suka yi ba. Hakika an narkar da dukiya mai yawa wajen ƙawata mana gida. Ubangiji ya saka wa dukkan iyaye da alkhairi. Na zo wucewa ina kallon sa yana kallon jikina da ɗinkin kayana, wanda ɗinkin kayana ya sake fito da su sosai. Na wuce a raina ina cewa lallai kuwa kunkuru zai jima bai iso inda zomo ya je ba. Da na rasa me zan yi, na ɗauko tsintsiyar kwakwa na share carpet ɗin, haka na share tiles ɗin da ita saboda ban san inda aka jefa talaushin ba. Na gangara na share falon saboda na ga gudala ya tashi. Na haɗa ruwa na yi mopping. Ƙamshi ne ya cika gidan saboda a ko'ina na saka turare masu mabambantan ƙamshi, don haka sai suke ba da wani nau'in ƙamshi mai daɗin shaƙa. Ko da na kammala na wanke hannuna, na ɗauko ledar supplement ɗina na fiddo guda ɗaya na haɗiya. A raina ina ƙarfafa wa kaina gwiwar na ci gaba da tsoma kaina, ta yadda duk sanda na tashi daga amaryar buzuzun zai kiɗime a kaina. Ni da kaina na shaida ingancin maganin saboda yadda nake jin sauyi mai yawa a jikina. Na zauna a falo ina kallon wata tasha da ake tseren motoci. Ban jima da zaman ba ya fito sanye da farar shadda mai kyau sosai, sai sheƙi yake yi, ga ƙamshi tamkar angon gaske. Bai cika sa kaya haka ba, kullum a cikin ƙananan kaya yake. Shi yasa a kwanakin nan ya sake yi min kyau a dalilin shigar manyan kayan da yake yi. Kallo ɗaya min ya ɗauke kai ya wuce bai ce ƙala ba. Na bi bayansa da ido, ina jin soyayyarsa na sake bin dukkan sassan jikina. Bayan azahar babu jimawa sai ga tawagar mutanen gidanmu tun daga kan antin Zaria har cousins ɗinmu na Gusau da Kebbi, aka dinga hira cike da nishaɗi. Gefe guda ana jimamin gobawar haka kowa yana dab da isa inda ya fito. Bikin aure da haɗa zumunci yake. Yammaci sosai duk 'yan uwa sai jan kunne na ake ta yi tare da nanata min haƙuri shine mabuɗin dukkan nasara. Antin Zaria ta miƙe tana cewa ragowar jama'ar ya kamata kuma su tafi haka. Kafin su tafin sai ga Abba, baban Gusau da yaya da kuma maman Kebbi, tare da yaya Sadiq da kuma su yaya Al'amin da Abbas. Abin mamaki har da yaya Ashar. Dukkaninmu muna ƙasa a zaune yayin da iyayenmu suke zaune akan rantsatsiyar kujerar falo. Bayan an yi addu'o'i, Abba ya fara yi mana jawabi mai ɗauke da rauni da kashe jiki. Ya haɗa mu dukkaninmu, ya dinga yi mana wasiya da mu riƙe zumunci, mu yi haƙuri da dukkan wani ƙalubalen da yake cikinsa. Ubangiji da kansa ya wajabta yinsa. Shi yasa yana cikin abubuwan da shaiɗan yake shiga cikinsa ya yi kane-kane, ya jefa gaba da ƙiyayya tsakanin 'yan uwa, ba don komai ba saboda ya sani zumunci kaɗai idan ya bari muka riƙe shi, muka inganta shi, da sannu zai zame mana sanadin shiga aljanna. Shi kuma ba haka yake so ba, abokan zama yake nema a wuta. Shi yasa ba abin da yake sanya shi farin ciki kamar idan yayi galaba akan tarwatsa aure da sanya bawa shirka da kuma jefa ƙiyayya a cikin zumunta. Ya yi shiru tsawon lokaci har kowa ya ji tamkar kowa ya kammala ne, ya numfasa ya zarce da cewa bayan haka ina son na faɗa muku, mu yanzu kaɗan ne ya rage mana a cikin wannan duniyar, domin ko autanmu ya kai shekaru 20-60 da annabi ya ce mafiya yawan al'ummarsa za su rayu ne a tsakanin 60 au 70. Ƙalilan ne suke zarce hakan, yayin da da yawa ba sa kai wannan shekarun ma. Don haka ina sake jaddada muku ku yi ibada, ku yawaita istighfari, sannan ku zama bayi masu yawan godiya. Ina sake jan kunnen ku, ku zama masu sassauci, masu ɗauke kai ga wanda ya yi maka izgilanci da gangan, da sannu Ubangiji zai maka sakayya. Ku zama adalai a cikin iyalanku. Ya sake dakatawa ya numfasa sannan ya ci gaba da maganganu masu taɓa zuciya, domin da yawa duk ƙwalla ne a idanuwanmu. Sadiq, Sadiq ya ambaci hakan sau uku. Sadiq ya amsa cikin sanyin jiki, ya kaurara murya ya ce, "Ka ji tsoron Ubangiji, ka yi wa ƙanwarka kuma matarka adalci, ka sassauta mata, ka kuma gane ita ɗin mace ce, mace kuwa Ubangiji bai yi ta a miƙe ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a karkace aka yi su, don haka mu yi haƙuri mai yawa da sha'aninsu. Ka sani mun baka ita ne ba don mun gaji da ita ba ko don ka zauna da ita bisa alfarma ba. Cikin soyayya da adalci za ka riƙe ta, ka yi mata sassauci a inda ta kuskure maka, ka yaba mata a inda ta yi abin kyautatawa, kar ka zalunce ta, kar ka musguna mata. Idan na kama ka da wannan laifin, ka sani ni ma ba zan sassauta maka ba. Ina roƙon Ubangiji ya sanya alkhairi mai yawa a cikin aurenku, ya ba ku zuri'a mai albarka wacce za ta yi wa musulunci da zumunci hidima." Duka falon suka amsa da amin. Haka su baban Gusau da maman Kebbi suka sake tofa albarkacin bakinsu. Kuma dukkaninsu maganganun su na nuni ne da mu zama masu haƙuri da ladabi a dukkan inda muka tsinci kanmu a rayuwa. Daidai nan Sakina ta nemi izinin za ta shiga gida karɓar wani saƙo, ta fita da sauri. Ina kallon yadda Abba ya bi ta da kallon ƙauna, irin sahihiyar ƙaunar da uba yake yi wa managarcin ɗansa. Babu jimawa kuwa ta dawo, wasu mata uku suna biye da ita.
Da manyan trays an naɗe su da foil paper suka ajiye, suka gaisar da mu sannan suka tafi. Ta ɗauki tire ɗaya ta bawa Abba, ɗaya kuma ta bawa Yaya Al'amin, yayin da ɗayan kuma namu ne mu mata. Haɗaɗɗiyar fried rice ce da ta ji hanta sosai ga kuma haɗin ganye, kowane tire da cokulan roba aƙalla guda bakwai a ciki. Ta kira Faridan Gusau suka je kicin suka ɗebo ruwa da lemo, sai da suka raba wa kowa sannan suka zauna aka fara cin abinci. Addu'ar albarka babu wacce iyayenmu ba su yi wa Sakina ba. Hatta antin Zare sai ta ce, wato dai Sakina, idan ban yi da gaske ba sai kin ƙwace min girman nan nawa kamar yadda kika ƙwace mini fada a gurin baba da yaya ko? Aka dinga dariyar maganar ta sosai. Sakina ta mayar da zaman ya zama wata irin walima mai daɗi da sanya nishaɗi da son a tabbata a cikin wannan yanayi na farin ciki da ƙaunar juna. Zaman nan bai tashi ba sai dab da magariba, bayan antin Zaria ta ɗauko sauran kayan da ta rarraba a wajen dina, ta bi dukkan wanda yake wajen ta bi shi da haɗaɗɗiyar jaka mai ɗauke da kofin shayi na tangaran da tawul masu ɗauke da sunana da na Yaya Sadiq a jiki. Abba kawai ta ce nasu yana cikin gida. Haka suka dinga tafiya suna bari na. Sai lokacin da na ji kewa ta darar man. Farida ce ta gyara falon, ta wanke dress ɗin sannan aka zubar da cokulan da aka yi amfani da su. Ta kammala ta tafi ta bar mu. Sakina ce kawai ta rage bata tafi ba. Ana idar da sallah sai ga Yaya Sadiq ya dawo da sauri tamkar wanda ya mantuwa. Kai tsaye ya shigo ɗakin da muke zaune. Mun idar da sallar tana ta faɗa min abubuwan da zan dinga yi na janyo hankalinsa da kaina. Ya naɗe hannuwansa a ƙirje ce, Sakina, na tambaye ki mana. Ta kalle shi sosai ta ce, ina jin ka, me yasa kike da kisisina ne bayan duk kazan lahar da kika yi ɗazu kika sanya aka dinga kwarara miki addu'a ke kaɗai tamkar ke kawai suka haifa, hakan bai ishe ki ba sai kin zo kina koya mata makircin da za ta kai ni ƙasa ko? Ta faɗa cikin ɗaurewar fuska. Ya faɗa cikin ɗaurewar fuska. Ta sassauta ta ce, wato addu'ar da suka yi mana dukkaninmu ba ta yi maka ba ko? Wacce aka yi min ne kaɗai ce ta tsaya maka a rai? Ya basar ya ce, tashi ki tafi, na sallame ki, daga nan har watanni 6 kar ki sake ki zo gidan nan. Kin sani dai daga ni har ita ƙannanki ne ba yayyanki ba ne, bare ki ta yi mana zarya ko? Ta murmusa ta ce, sannu na moriki magidanci. Ta ɗauki ɗan kwalinta ta ɗaura tare da yafa mayafi. Ta kalle shi ta ce, idan har ka yi halin girma ba za ka ganna a gidanka ba har sai ranar da Halimatu ta haifo Little Sakina. Ina fatan baɗiwar haka. A tanzare ya ce, wa zai yi miki takwara, ga uwata ga kuma antin Zaria? Yo da na saka sunanki ba gara na sa wa yarinyar sunan rana ba? Haka kawai na je ta ɗebo halinki na rasa yadda zan yi da ita. Matuƙar kuwa zan saka sunanki, ki tabbatar Lami ko Atina za a ce mata tun da ranar Alhamis aka haife ki. Ta dinga dariya sosai tana cewa, to ita yi ba lallai ta zuwa Alhamis ɗin ba, in dai an yanka mata rago da sunan Sakina, sannan a school za ta amsa sunan Sakina Sadiq Moriki, ai magana ta ƙare. Ya harare ta ya ce, don me za ki ɓatar da sunan Abba bayan yaran da zan haifa ne kawai za su yi biyarin da sunansa kamar yadda Umma take faɗa min? Ta girgiza kai ta ce, Sakina Sadiq Abubakar shikenan? Ya ɗaga kai tamkar dolo tare da cewa, shikenan, sai dai ki sani fa ba a farko ba, domin so nake Abba da baban Gusau su fara zuwa. Yana rufe baki ta miƙa masa wata takarda da alamun receipt ne domin ta ƙosa da wannan magana ta shiririta. Ya karɓa ya duba ya ce, abincin da muka ci ɗazu ne ya lashe har dubunnai haka? Ta ce, eh, na tura maka lambar asusun ta WhatsApp. Sai ka tura min kuɗi na domin rufa maka asiri na yi. Bai kamata a ce iyayenka da danginka na kusa sun zo babu komai a gidanka ba. Ya kuwa zabura ya ce, kuturu, ai ko kin ci uwar ƙarya, kin kwana da yunwa Sakina. Wato ni zaki yi wa bariki, ki ciyo min bashi sannan ki nuna ke kika yi da aljihunki? A yi ta sanya miki albarka sannan ki zagayo ki ce wai sai na biya kuɗin? Eh mana, ai dama haka Annabi ya koyar. Washe garin tariya idan da hali ango ya shirya yar walima, to kuma na ga an cika maka gidan saboda soyayya da gata, sai kuma a bar mutane su tafi bakin su a bushe, alhali Ubangiji ya ba da damar da za a yi fiye da hakan ma. Sakina ya kira ta a tanzare ya ce, ko ke ce kuda wajen naci ba zan baki ko kwabo ba. Ban sa ki ba, ban aike ki ba, ke ko maganar kika sake tayarwa sai na je gaban Abba da Baba na faɗa musu wannan wayan naki. Kin ga sai su janye albarkar da suka sanya miki ko tunda ba dan Allah kika yi ba. Ni dai kam ban san wata halitta mai tsananin bariki irin ki ba wallahi. Dariya ce ta kama mu na maze ban yi ba, domin idan na yi za ta iya zame min wani abu daban. Yayin da Sakina ta kyalkyale da dariya sosai ta ce, kai yanzu akan kuɗin da bai gama rufe 40,000 ba kake wannan dagewar? To shikenan an bar maganar, amma ka sani bashi ne, bashi kuwa sai mai imani ne yake biya. Ka shaida ban bar maka ba, za ka biya tilas. Haka ya tasa ta a gaba suka fita yana nuna mata dan ƙarerriyar motarsa da take filin gate an rufe ta da tamfol. Daga rakiya bai dawo ba sai da yayi sallar isha. Yau ma haka muka kwana ba tare da kowa ya san makwancin ɗan uwansa ba.
Da safe da na tashi na shiga madafi, a dalilin na ga kicin ɗin akwai komai na buƙata, don haka na fara shirin yin samosa da meat pie. Tunda hatta niƙaƙƙen nama sai da na gani a cikin madaidaicin fridge ɗin, na sani kuma duk hikimar Sakina ce, tunda ta san bana gajiya da yin snacks. Kafin 10 na safe na kammala, kuma da yawa na yi, na naɗe shi a cikin leda na saka a fridge, na soya wanda na san za mu karya da shi. Na tafasa shayi na zuba a cikin flask, na kai su kan dining, na gyara kicin ɗin sannan na wuce zuwa ɗaki, na kaɗe gadona na share. Falon dai ban share ba saboda a yammacin jiya Farida ta yi masa kyakkyawan shara, kuma tun lokacin ba a sake zama a ciki ba. Don haka kawai na fesa air freshener bayan na jona burner na saka turaren wuta. Na yi wanka na shirya cikin atamfa coffee color. Doguwar riga ce wacce ta dace da ƙirar jikina, na kashe ɗaurin ɗan kwali. Na yi matuƙar kyau sosai. Cikin ɗarɗar na buɗe ragowar ɗakunan da suke cikin falon amma ban gan shi ba. Na tabbatar yana sama. Cikin dauriya na hau saman na tarar da kicin a farko, sannan na shiga falon da aka shirya shi sosai. Na rasa wanne ɗakin zan shiga a cikin guda biyun nan. Na yi shahada na murɗa ƙofar ɗakin da ke ɓangaren dama. Ai kuwa ina turawa na tarar da tafkeken ɗaki tamkar nawa na ƙasa. Komai na ɗakin a shirye yake tamkar na mace. A jikin madubi na gan shi a tsaye yana taje sumarsa, ya shirya cikin ƙananan kaya da suka karɓe shi. Duk da ya ji shigowa ta hakan bai sa ya juyo ba. Na shiga kaɗan na sassauta murya na ce ina kwana, na kammala abinci kai nake jira. Ya juyo ya ce je ki fara cin abinki. Ban tanka ba na fito ba tare da na ji komai ba, illa iyaka dai na ɗaura ɗamarar sauke nawa haƙƙin da ya rataya a kaina. Na zauna a kan dining table na fara karyawa hankali na a kwance. Ina cin samosa ina korawa da shayi, ba wani jimawa ya sako. Bai yi magana ba ya ja kujerar nesa da ni, amma wacce za mu zama opposite. Na dinga rawar jikin zuba masa a plate da ƙoƙarin haɗa masa shayi. Ya dakatar da ni tare da cewa, ke ba na son ki ni bibin banza, ni kuturu ne ko kuwa yaro ne kankani. Na tsame hannuna na ce, babu ko ɗaya, Allah ya baka haƙuri. Da kansa ya yi komai, ya kammala ya miƙe ya fice ba tare da ya ce min ofan ba. Hawaye ne ya cika min idona, ina jin wacce irin amarya ce ni. Na zari tishu na goge ban bari ya zubo ba. Na hau saman na gyara masa, na wanke ban ɗakin, na bulbule masa wajen da tararruka daban-daban. Na ga agogo ƙarfe 11 ne da kwata. Sai kawai na ɗauro alwala na tada walha. Na daɗe ina roƙon Ubangiji ya ƙara min haƙuri ya kuma sanya soyayya ta da tausayina a cikin zuciyar mijina. Akan dardumar bacci ya sace ni saboda tunda na tashi da asuba ban koma ba. Bari na farka ba sai da na ji ana kiran sallah. Na yi salati ina ambaton istighfari. Ban ji yunwa ba sai wajen ƙarfe 3. Na shiga kicin na tsaya ina tunanin me zan yi ne, sai kawai na ji waya. Na fito da sauri na ɗauka, cikin sa'a na ga Aziza ce take cewa tana harabar gidan. Da sauri na buɗe mata ƙofar muka rungume juna, ta dire kayan hannunta sannan ta koma ta ɗauko kwandon da ta ajiye a bakin ƙofar. Shinkafa ce da miyar kaji mama ta zubo mana. Ga kuma haɗin salad, na ce ai kuwa kamar kun san tashi ne zan ɗora girki yanzu. Tare muka zuba abinci muka ci, ta ɗauko mana ruwa da lemo a kicin. Sosai na ji daɗin zuwan Aziza. Sai da ta shiga ko ina sannan muka adana kayayyakin da ta kawo min. Ƙarfe 5 ya dawo. Dawowarsa ya sanya Aziza tafiya duk da shi ma ya ce mata ta yi zamanta amma ta ƙi ta tafi. Yana zaune a kujera ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. A hankali na ce, na kawo maka abincin nan ko kuma za ka je wajen cin abinci? Ba tare da ya kalle ni ba ya ce, wai ke kam dole sai kin yi min magana ne? Abinci kawai na iya ci, baki san yi wa mutum abin arziki ba sai abinci? To abinci ko ina na je zan iya ci, yanzu haka ma a ƙoshe nake. Na yi sororo na kasa gane wannan maganar tasa inda ta dosa. Me kake so na yi maka? Ka faɗa min. A shirye nake na yi maka komai, matuƙar hakan zai sa ka gamsu. Ba abin da nake so irin ka daina wannan fushin, ka daina nuna min halin ko in kula. Ya sake ɗaure fuska ya ce, wallahi matuƙar baki fito mini da kayan da Ashir ya siya miki ba, ba za ki taɓa gane kaina ba. Na yi shiru a hankali na ce, wannan dispenser ɗin ce, sai kuma wani dinner set yana kicin. Ya yi shiru tsawon lokaci sannan ya ce, tashi ki ɗauko min. Na tashi na dinga lalube a ciki har na ga inda aka saka shi. Allah ya so ma ba a buɗe ba. Na kasa ɗauka saboda nauyinsa. Da ƙyar na dinga turo shi har na iso falon. Ina ɗan haki na ce, gashi. Ya yi min lalataccen kallo ya ce, sai ka ce wanda kika yi wani abin a zo a gani sai wani haki kike yi. Na yi ƙasa da kaina ba tare na ce ofan ba. Ga mamaki na cikin makwalin ya fita da shi sannan ya dawo ya ɗauki dispenser ya fice. Jimawa kaɗan ya dawo, ban san yadda ya yi da su ba. A tunanina matsala ta ƙare a tsakaninmu, ashe ban fara ganin matsaloli ba. Ya hau dining ya ga shinkafa, ai kuwa ya dinga sababi ba zai ci shinkafa da daddare ba. Jikina har rawa yake yi na ce ka yi haƙuri, ba na minti kaɗan na sama maka abin da zaka ci. Na shiga kicin na fito da meat pie guda uku na soya masa, na dafa shayin da ya ji citta da kanumfari, na kai masa.
Sanin da nai idan ban zauna ya gama ci ya bar ni a wajen ba, to nan ma na yi laifi. Akan dole na ja kujera na zauna ina kallon sa yana ci cikin yanga da basarwa. Yana kammalawa kuwa ya miƙe ya haye sama ya bar ni a nan. Na dinga mamakin wannan wulakancin na Gudale. Na kalli kaina, na dinga jin ko dai ban kai mace ba ne da har ya iya kau da kai irin haka. Shin wulakanci ne ko kuwa rashin so ne? Da na ga tunanin zai yi min yawa, sai kawai na je kicin na wanke plates ɗin da muka bata. Na juye miya da shinkafar na sanya a fridge, na wanke kololin, na kashe fitilu da fanka, na shige ɗaki na yi wanka. Na fito da alwala na yi sallah. Na yi shafa'i da wuturi, na dinga addu'a irin ta ɗazu, yanzu kuma na ƙara da roƙon a sanyaya min haƙuri mai yawa akan al'amarin Gudale. Na jima ina addu'a sannan tashi na ɗauko maina na shafe dukkan jikina, na sanya rigar bacci, na kwanta ba tare na fesa turare ba, saboda yadda man da na shafa ya karaɗe ni da ƙamshi mai daɗi. Na yi barci mai daɗi a dalilin mafarkin da na yi na haifa wa Gudale kyawawan yara masu kama da shi, da nishaɗi sosai na tashi. Haka kwanaki suka dinga wucewa har na samu sati guda a gidan aure na, wanda kwanaki 7 ɗin farko ma cikin haƙuri na yi su, domin bai saurare ni ba bare mu fahimci juna. Tun ina saka ran za mu shirya har na fara cirewa da na ga na doshi sati 2. Kullum al'amarin nasa na sake caɓewa, kullum sai Sakina ta yi min waya tana tambayar lafiya muke, da walwala nake amsa mata lafiyar maƙalau, domin ina jin kunyar na yi mata ƙorafi akan Gudale. Domin ba ƙaramin abin kunya ba ne na ce na fara fuskantar wulaƙancinsa. Zan yi dukkan juriya don kada na kunyata idan masu guje min aurensa. Ran Litinin ɗin da ta yi daidai da kwanaki na 16 a gidan, da sassafe na tashi na shirya masa abincin karyawa. Ni ma na karya na yi shirin tafiya asibiti, tunda yanzu asibiti za mu yi second semester ɗin. Doguwar rigar shuɗin boil na sanya wanda jikinsa akwai jajayen stones. Ban ɗaura ɗan kwali ba, sai na sanya wani ɗan ƙaramin hijabi iyaka faɗa ta a dalilin lab coat zan sanya. Ban saka turare ba, illa dai na goga roll on. Ƙamshinsa kawai ya ishe ka har washe gari. Na ɗauko handbag ɗina na saka dukkan abin da zan buƙata, na rataya na fito bayan na sanya flat ɗin takalmi mai stone ja, sannan kuma mai igiya ne, mai da powder kawai na shafa, amma sai na yi wani irin kyau, tamkar wata amarya mai karama. Na hau saman bayan na saka lab coat ɗin, yana kwance a cikin bargo amma idonsa biyu. Daga bakin ƙofar na gaishe shi na ce zan je asibiti. Tashi yayi zumbur ya ƙare min kallo cikin takaici ya ce tsakani da Allah an gama da ni, ban taɓa sha'awar auren wacce bata kammala karatunta ba. Amma kawai aka yi min ƙarfa-ƙarfa, wato ma sai da kika shirya zaki faɗa min ko, to menene ya hana ki tafiyar ki kawai? Na danne bacin ran da ya taso min nace na yi tunanin kana sanar da sati 2 suka bani, amma ka yi haƙuri. Yace kina nufin a haka zaki fita? Kin ci kwalliya tamkar mai zuwa fati? Anya Gudiyo kin san hukunce-hukuncen shari'a kuwa? Na kasa ce masa komai. Kai tsaye ya ce je ki canja wannan kayan, ba za ki fita da su ba. Ban ce masa komai ba. Na sanyo riga da skirt na atamfa na koma. Tun kafin ya yi magana ya dinga girgiza kansa tabbacin ba su yi ba. Da yatsa ya ce, kin ga yadda skirt ɗin ya kama ki kuwa, ko ma ki canjo wasu. Raina ne ya fara ɓaci amma na daure na haɗiye fushin nawa. Haka na sake komawa na sako wani yadi tamkar na rariya, an yi masa ɗinkin straight gown, na ɗora lab coat ɗin a kai sannan na sanya farin hijabi mai hula. Ya sako har kafaɗata, na sake komawa yana zaune a tsakiyar gado, ya kalle ni ya ce, asali fa harkar kiwon lafiya akwai munafunci a ciki, don menene mace musulma ba za ta saka hijabi har ƙasa ba? Na sunkuyar da kai ƙasa ina addu'ar Allah ya sanya ya bar na fita. Allah ya sa ya bar na fita ni dai, dan na lura jidali kawai yake nema da ni. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.